لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan karatu namu, zama na biyar, mai taken suna Fiqhun Ja'fariyya, wanda yake zuwa muku daga da'irar Safinatun Najati ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sharif Al'alawi, shugaban ɗariƙar Fadimiyya na ƙarni na 15. Insha Allah, ‘yan uwa, muna yi wa kowa da kowa barka da wannan rana da kuma kasancewa cikin wilaya, kuma ma'ana kusan ya kasance cikin jagoranci na Ahlul Baiti, wanda har a yau muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya bar mu cikin wannan tafiya har ranar da ruhi zai bar gangan jiki. Insha Allah, ‘yan uwa, kafin mu shiga cikin ainihin karatun shi wannan fiqhun Ja'fariya, insha Allah a wannan na biyar ɗin za mu ga alwala irin ta Ja'fariya a zahiri, tunda mun karantar da ita a karatu, sai kuma a gani sallah ma a zahiri. To amma duk sallah da sallah ɗin sai ya kasance ko da raka'a biyu ce kamar ta asuba za mu kwatanta, sai mu ga ya ake yi. Kafin mu shiga cikin wannan karatu, zan so na yi batu akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Nana Fadimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Abin da yake akwai shine, duba ga yacce na ga mutane suke ɗauki cewar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ita kaɗai ce soyayya wai wadda za ka yi, wanda kuma ya saba. Babu wata ƙauna da za ka yi matuƙar kamar yacce ake cewa maso uwa ya so 'ya'yanta. Kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, baka ƙaunar 'yarsa. A matakin farko kenan, baka ƙaunar 'yarsa, ba ma mu zo ga gaba ɗaya jimillatan Ahlul Baiti ba gaba ɗaya. Baka ƙaunar Sayyida Fadimatu, ko ka dinga nuna cewar ai kai annabi sak kawai, a ƙyale 'ya'yansa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina so farko mutum da yake amsa sunan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne, to ya duba zuwa ga maganar da take a zahirance daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, musamman maganar Fadima shugabar matan aljanna, ko kuma Fadima shugabar matan al'umma, ko Fadima shugabar mata muminai, ko Fadima shugabar matan talikai. Ina so ɗan uwa kai wa kanka, kai mai wanki wanda za ka san cewar ka natsanta kasancewar wai shin wace ce wannan aka kira ta da wa'annan shugabar kaza da kaza. Ka gani cewar to matsayinta ya yake kenan ma a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake so, to ya kamata kai ma ka so shi 100%. Wanda in muka kalla, in abin ake so mu ƙara buɗe shi, sai mu ce ita Sayyida Fadimatu ba fa wai gangarowa ta kamar yacce manzon Allah ya gangaro daga Annabi Adam zuwa wannan annabin zuwa wannan annabin har zuwa wannan ba. A'a, ita Sayyida Fadimatu samammiya ce, sai aka keɓance ta, sai kasance lokacin da Allah ya ga damar samar da Fadima ta taka doron duniyan nan, sai aka ƙadarta manzon Allah ya ci wannan tufa ɗin da ta narke a jikinsa misali, sannan kuma ta koma jikin wa Sayyida Khadijatul Kubra. Ma'ana ina so na fahimtar da ɗan uwa cewar ita fa Sayyida Zahra'u, in ka ce ma baka tare da ita, to lallai baka tare da manzon Allah. Duk abin da ka aibata ta, to baka tare da manzon Allah. Manzon Allah kaiwa kamar faɗar da manzon Allah sallallahu alaihi wa yake cewa Fadima tsoka ce daga gare ni, wanda ya fusata ta ya fusata ni. To ya za a ce tsokar jikin Annabi Muhammadu, kai kuma ɗan gidan waye ka ce wai a'a, ai kawai manzon Allah kake so, kawai iya manzon Allah kake so? Har wani ya dinga cewa wace, wani ma in kai magana, wani ma sai ya dinga da'awar ai babu jinin Sayyida Zahra, babu su. An fahimta? To ina so mutane su duba zuwa wannan Fadima shugabar matan aljanna. Duk wadda ta kasance shugabar matan aljanna, me ake nufi kenan? Wannan tambaya ce gare ku wanda suke ganin begen mu ko kuma suke jin haushin mu akan yaban Sayyida Zahra, ko kuma suke ganin cewa kamar muna da kai Sayyida Zahra wani mai ba yacce za mu kai Ahlul Baiti matakin da Allah Subhanahu wa ta'ala bai kai su ba, ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Ina so ku mahassada da suke ganin cewar ana yaban Sayyida Zahra, wanda su suke ganin ai iya ƙaunar manzon Allah za ta ishe su, to lallai ba za ta ishe ka ba gaskiya. Sun da manzon Allah sallallahu alaihi wa cewa ya hubbu nabiyyikum hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'ani, cewa ma in zaka ladabtar da ƴaƴaye, hadisi ne, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'ani. Kenan wa'annan abubuwan guda uku in ka riƙe su, shine addinin gaba ɗaya. An fahimta?
To in ka kalla, Fadima tsoka ce daga gare ni, wanda ya fusata ta ya fusata ni. To kai ka ba kanka amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi ne ya faɗa, ya ce Fadima tsoka ce daga gare ni, wanda ya fusata ta ya fusata ni. To kai kuma kana kiran wace umma ma, ka ce wace Zahra ɗin, ka ce wace kaza. Wani ma in sharifi yana, akwai wani sharifi da sauransu, nakan kawo shi da sauransu, wai ana cewa wai ya je aka je Fadiman taimako mana, ma'ana manzon Allah aka gaya wa. To wannan ya rage mutane su ci gaba da abin da suka ga dama. Akwai kuma Fadima tsoka ce daga gare ni, abin da ya sanya ya mata rai, abin da ya sa mata kokonto, ni ma ya sa mun kokonto, abin da ya cutar da ita yana cutar da ni. Ma'ana ka kalli wannan alaƙar da take a tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi da Sayyida Zahra. Allah yana fushi da fushin Fadima, yana yarda da yardarta. Ma'ana Allah yana fushi da fushin Sayyida Zahra kuma yana yarda da yardarta. Ma'ana duk wanda ya cuce ta kansa ya cuta. In ka ga dama ka faɗi bakar magana, kanka ka faɗawa. Abin sani dai, Fadima tsoka ce daga gare ni, abin da cutar da ita Sayyida Zahra yana cutar da ni, abin da ya zubar mata da hawaye zai zubar ruwa da manzon Allah sallallahu alaihi. To ina so mutane mu ɗan yi duba kaɗan, shi yasa na ɗan so ne tsokaci kafin mu shiga ainihin karatunmu na fiqhun Jafariya. Ina so mutane su yi duba a bisa wace ce, menene matsayi na Sayyida Fatima. Je ka, in ba za ka iya tambaya ba, tambayi malaminka. Ba da awa yake masoyin manzon Allah ba ne. To wallahi akan ce musulunci baya cika sai da wasu sharuɗai, kaza baya cika sai da kaza, sallah ma da ake yi ai ba ta cika sai da alwala, kuma kaza sai warware. To wallahi in ka shiga halarar taɓa mutuncin Sayyida Zahra salamu alaiha, ko ka kushe masoyinta ko wanda yake mata wani hidima, to lalle ina baka albishir da cewar ka warware musuluncin ka kenan, musuluncin ya warware. An fahimta? Gwara ma kawai kai gararan baka kake, ya fi sauƙi. Amma ba ta za a ka zo ka mu musulunci ba gidan huri ba ne ba. Musulunci abu ne mai tsari, kuma manzo Allah sallallahu alaihi mutum ne mai tsari, mutum ne mai tsari da komai ya tafi cikin daidai. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya tsara shi haka yake a tsare. Kuma har yau duk wanda yake bin mazhabin Ja'fariyya, yake bin gidan manzon Allah, zai ga komai a tsare yake. Shi yasa batun iyayen, makomar iyayen manzon Allah, mu ba ku kwanto akai, mun san tsarkakakku ne, babu wani jayayya ko a ce wannan marja'in ko kaza ya saba, ba wanda ya saba akai. Maganar su sai dai Abu Talib, ba wanda ya saba, tsarkakakku ne, masu imani. To ina fatan yan uwa wanda suka ji wannan bidiyo ko kuma suka ji wannan audio ko suka ga wannan bidiyo, ina fatan ya kasance tambaya a gare su yaya matsayin Sayyida Zahra yake a gurin manzon Allah. Mu je mu kalla. Amma an iya haɗo wata ƙarya a yi ta laƙabawa wasu wanda suka zauna da manzon Allah, sai a laƙabo wani girma da matsayi a jinginawa wa'insu daban. Ma'ana a nuna su wa'annan mashin suna ma cin manzon Allah gyara, za su yi mai gyara, wanda manzon Allah baya sabo, baya kuskure, dukkan wani annabi ma'asumi. Amma mutanen da sun taso a jahiliya, iyayensu kaza kaza da kaza, amma sai a zo a dinga dora su ne ma a saman wai wannan tsokar manzon Allah sallallahu alaihi. To lalle ina kira ga dukkan mutum, wani ɓangare yake ne ko wani ɓangare yake ne, ya kamata ya duba akan matsayi da daraja na Sayyida Fatimatu. Matsayi da daraja, lallai lallai irin wannan abubuwan da suke wannan, sai ka je ka dilmiye cikin wani abu, gobe kiyama ka zo kana tambayar ya aka yi ma ka tsinci kanka a wannan. Ina fatan mutane za su fahimci wannan magana ɗin. To ala ayyalin, in muka shiga cikin karatunmu na fiqhun Jafariya zama na biyar, wanda a cikin zama na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu dukkan mun kawo abubuwa tun daga farkon abin da ya hau kan mutum yayin da ya kasance baligi, ya kasance wanda abu shari'a ta hau kansa, abubuwan da ya hau kansa. To sai mun yi batun alwala ake yin ta a baki da sauransu, da kuma sallah, to da kiran sallah da iqama din duka mun yi. To yanzu za mu shiga ainihin, za mu je mu gani yaya ake alwala din a mazhabin, ya ake alwala, sai kuma mu gama ya ake sallah ita kanta. Misali kenan, shine ainihin a na biyar ɗin nan kusan abin da za mu tattauna kenan, alwala ɗin da sallah da ya ake, ya za ta kasance. Ma'ana in ka kasance mazhabin Jafar, ya alwala da sallah ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi kenan. Insha Allah ba mu je mu ga yacce ake yi. To Insha Allah, kamar yadda ake gani, da farko in ka samu, kamar yadda muka faɗa, in ka samu ruwa wanda mai kyau ne na halali, misali a bar shi gashi ɗanɗano da komai da kala duk bai canza ba, bai kasance wani kala ba wanda aka samu wani abu. Farko yayin da kai niyyar ka dama already, sai ka yi bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Kai ya kasance bibi kenan za mu ce ka wanke. Ana gani hannuna duk yana fitowa ko? Ana gani haka aka wanke biyu, sai kuskuren baki, sai a kuskuren baki guda biyu kenan. In ya so sai fuska, sai a lura fuska wajen faɗin hannunka na haka kenan, shine wanda in ka buɗe zai sai ka kaɗe shi haka. To sai mu ɗebi ruwan mu gani daga farkon maɓuɓɓugar gashi, sai mu jawo shi, sai mu shafa haka, sai mu ja shi shi kenan, sai mu ƙara ɗebowa, sai mu shafa haka, sai mu gani, ana gani sai a ka yayi kenan, ko ina ya samu ruwa, ma'ana daga farko zuwa haka kenan. Sai mu ɗebi ruwa hannu kenan. Shi hannu ba kamar yacce aka sani wasu ana wanke hannu datti ya koma ƙasa ba, a'a, ainihin in ka zuba sai a zubo shi kenan. An fahimta? Ba wai yacce aka wannan ba, shi ma sau biyu an gani haka. Wannan kenan dama, an wanke dama, sai a koma hagu kamar yacce yake, sai a zubo shi shi ma. Mun fahimta? Shi ma sai a zubo shi, zuba ƙasa. To shi daga cikin ruwan da ya rage a hannunka shine za ka shafa haka, ko ya ka shafa yayi a kanka kenan. In ka shafa, ma'ana in ka shafa, sai kuma ƙafa kamar yacce ake ganin shi, sai ka ja a ƙasa normal, ka ajiye, ka ja ƙafa ɗin, sai ɗayar ma ka ja haka. Adi ya fito ko? Ya fito duka. To abin da yake akwai, in ya kasance ƙafa da ruwa, ba a shafa akan ƙafa da ruwa, ko ba a shafa akan ƙafa da datti. Dole sai ya kasance ka kawar da datti kafin haka. Insha Allah matakin alwala kenan, sai mu je matakin sallah. To insha Allah kamar yacce ake gani, in ya kasance nan ya kasance shine gabas kenan, a inda kuke ko ma ina ne ya kasance gabas. Kamar yacce muka sanar, iƙama ka tsaya, misali za mu gwada sallar kamar asuba kenan, sai kasance komai naka a daddumarka ingantacciya da tufafi ɗin, kuma ya kasance an yi alwala kamar yacce yake, an yi abubuwa yacce ya kamata, sai ka zo ka kalla alƙibla, ka kira Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal, qad qamatis salah, qad qamatis salah, ma'ana iqama kenan. Shi faɗar ashhadu anna Ali waliyullah bayan ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah ya kasance ba wai wajibi ba ne abun faɗa, amma ana faɗa ne ƙara jaddada wilaya ga Imam Ali bin Abi Talib. To insha Allah yayin da kai iqama ka ta wadatu, sai ka ce Allahu akbar. In kai kabbara ba a haka, misali kawai zai kasance kai kabbara ka sauke hannunka, sai ka fara bismillahir rahmanir rahim. Dole sai an yi bismillah a cikin Fatiha. Duk Qur'anin duniya in zaka buɗe shi zaka ga bismillah aya ce, bismillah aya ce. Sai kai bismillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. To sai ka ɗauko surar da za ka karanta. To sai ya kasance surar da za ka karanta a tafiyar da mazhabin Ja'fariya, kar ka ɗauko sura ka ɗauko Yasin. To in dai ka ɗauko Yasin sai ka kammala. Ba wata sura da za ka ɗauko wai ka gutsuro nan ko ka gutsuro nan, a'a. To shi yasa yawanci zai fi ma sauƙi sai mu ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kenan an yi Fatiha, an yi sura. To daga nan shikenan sai kai kabbara Allahu akbar, sai ka tafi ruku'u kenan. Ana gani in ka je ruku'u ya kasance bayan ka yayi lebur yacce za a iya ɗora roba ko ƙwarya ko wani abu, sai ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko ka ce subhanallah, subhanallah, dukkan wani tasbihi dai, kai salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kenan. An ga yacce hannu yake, ba wai ka je ka kama can ƙasa ba, a'a, ainihin ƙoƙon gwiwa ɗin shi za ka riƙe haka, sai ka ɗago. Bayan ka gama sai ka ce sami Allahu liman hamidahu. In ka ɗaga sami Allahu liman hamidahu, Sai ka koma Allahu akbar, sai ka tafi sujjada. An ga yadda aka tafi sujjada din, ya kasance cikin tsari sauka din, sai ka je zuwa sujjada, ya kasance goshi din ya taba ƙasa din. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, rabbi salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kamar haka dai, ko wani tasbih. Ya kasance hannun a haka, sai ka ɗago Allahu akbar. Shi kuma yayin da ka ɗago nan, sai ya kasance ka yi astaghfirullah ne kuma wani tasbihi ne, sai ka ƙara Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko wani tasbihi daban, kai salati ga manzon Allah da iyalan gidansa, sai ka ɗago Allahu akbar. Yayin da ka ɗago Allahu akbar, mazhabin Jafariya ba a daga sujjada kawai ka miƙe, a'a, in ka ɗago sai ka yi zaman hutu, subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. An fahimta? Sai a ce bi haulillahi wa quwwatihi, sai a miƙe misali. An gani wannan raka'a ɗaya kenan. Muna raka'a ta biyu, ai Allahu akbar, ai Fatiha, ai sura kamar ya ce muka a baya, kamar ya ce yake, sai Allahu akbar, a je ruku'u ko subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Amma kafin zuwa ruku'u misali, in ya kasance tunda akwai a karatu, in akwai mai bibiyan mu zai ji maganar da ni na kunuti cikin sallah. Cikin sallah ya ci a raka'a ta biyu kafin ka je ruku'u kakan yi addu'a misali, ko a wace sallah ne, a asuba zai kasance tun da raka'a biyu ce, a ta biyu kenan, a azahar a raka'a ta biyu kenan, sai ka yi, sai ka tafi ruku'u. To amma in ya kasance, abin da nake so da mutum ya fahimta shine, so da yawa cikin sallar asuba a sauran masallatai za ga a raka'a ta biyu sai liman ya shiru. To amma wai ba za a ɗaga hannu a roƙon ba, sai dai a shiru a roƙi addu'ar, a sauke hannu misali, ba a ɗaga ba. To a mazhabin Jafariya akan ɗaga ga abin da za ka yi da sauransu, sai ka je ruku'u kenan. Ma'ana ina kwatanta kenan, muna raka'a ta biyu ne ko Fatiha, sura, sai ka yi shi ma'ana addu'a ɗin kenan. Ma'ana in ka gama sai ka tafi Allahu akbar, kai ruku'u, kai tasbihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kai salati, sai ka ɗago sami Allahu liman hamidahu. In ka ɗago al-kibra wal azmatu wal ju'u jabaru, sai ka tafi Allahu akbar, sai ka tafi sujjada. Nan ma in ka je sujjada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, rabbi salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sai ka ɗago. In ka ɗago haka, shi ma bayan ka ɗago ka yi subhanallah ko wani tasbihi daban, sai ka koma Allahu akbar. In ka koma shi ma ka yi tasbihin ka, sai ka dawo Allahu akbar. A tafiyar mazhabin Jafariya ba a haka misali, ba a haka. Da ka ɗago daga sujjada, muna zaman tahiya kenan, ma'ana sallah asuba kenan, sai kasance ba a haka, ba a wulwulawa, kawai hannu ne zai kasance miƙe, ka yi tahiyarka, ka ƙara jaddada shaida ga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da Allah subhanahu wa ta'ala misali. In yayin da ka gama, sai ya kasance kai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wannan abin da ake assala ko kai haka ko kai haka, assalamu alaikum wa rahmatullah misali, sai ya kasance kabbara uku, amma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. An fahimta? Wannan shine a taƙaice dai, a jagwalgwale ce muka ɗan jagwalgwala wai a gurguje a sallar asuba kenan, alwala sallar asuba. Amma duk za mu bi tsarurrukan a tsanake, amma a matakin farko kenan, insha Allah azim, a karan farko kenan, ma'ana nan muka ɗan nuna shi wannan kenan. In kuma ya kasance da tambaya da sauransu da za a iya yi. Yayin da kai sallama, kamar yadda aka sani shine akwai tasbihun Sayyida Zahra, wannan wanda aka sani a ce subhanallahi 33, alhamdulillah kaza, duk ana ɓoye abubuwa, a na Sayyida Zahra ne wannan 33 33 nan, yawwa, duk wannan tasbihin Sayyida Zahra ne, ya kamata ya kasance mutum yana yin shi 100%. Insha Allah a taƙaice kenan muka zo dai gangaren nan kafin mu ci gaba. Yacce aka ɗan gwada alwala ɗin, an gane ai, an ga yacce ruwa mai kyau mai komai, wanke hannu iya nan ɗin nan kamar yacce aka gwada, kuskuren baki, wanke fuska, wanke hannu dama, hagu, shafar kai, ƙafa. An gani. Muka zo muka yi iƙama sallar asuba, ma'ana sallah da ya raka'a biyu, an ga yacce muka yi da yacce abubuwan dai a taƙaice da kuma alƙunutin gaba ɗaya misali. To dukkan wata tambaya mutum da yake da ita zai iya yi, ma'ana kamar yadda aka buƙaci a yi hakan, to gashi an gwada. To ala ayyi halin yanzu abin da nake kira ga mutane shine dukkan wani abu da.
Da za ka yi a matsayinka na mai bin mazhabin Jafariya, ya kasance kana abu na mazhabin, kana bin tsarin jagorancin mazhabin, ya kasance dai ko me za ka yi, duk iya iyawa kai iya iyawa, ya kasance kai abu irin na gidan Manzon Allah sallallahu alaihi. Insha Allahul azim ba zan tsawaita da yawa ba. Kusan yau a shi wannan zama na biyar ɗin kusan kawai zai kasance dama wannan abin za mu gwada, sai mu jiraya mu gani duka a zama na shida za mu ga kuma mai za mu ƙara buɗawa a kai, insha Allahul azim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ci gaba da barin mu cikin hadimai na Ahlul Baiti, kuma muna ƙara jaddada wilayan mu gare su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da mu cikin wannan tafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu cikin wannan lamari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa mana cikin wannan tafiya. Daga ni almajirinku Sidi Ahmad Jisa, wakilin Safinatu Najati, jagorancin Sidi Sharif Al'alawi. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali tayyibin tahirin. Mun gode.